أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma bari yan uwa da suke kan wannan platform na Sautu Suna Europe, ina muna gaisuwa ta addinin Musulunci ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci, da fatar a wannan episode namu na biyu wanda yake magana akan abin da ke tsakanin Nana Aisha radiyallahu anha da kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda ake kallon sa a matsayin saɓani, wanda a episode namu na farko mun yi bayanin cewa wannan ba saɓani ba ne da ya kamata a ce musulmi sun kalle shi a matsayin abin gaba ko kiyayya a tsakaninsu, wanda mun yi bayani a wancan episode cewa wannan qadiyya ce da Shi'a suke ƙoƙarin su yi kawo rudani a cikinta da kuma kawo mutane barna, wanda ya su nuna cewa lallai hakika akwai saɓani a tsakanin waɗannan mutane guda biyu, wanda ake ganin babu jituwa a tsakaninsu kuma babu yadda za a yi su zauna lafiya. Don haka ne yasa Shi'a za su iya zagina na Aisha radiyallahu anha, sa'annan kuma suke kawo ƙarerayi da kuma maganganu wanda ba su kamata ba suke jinginawa akan Nana Aisha radiyallahu anha. To wannan episode namu zai dinga, wannan series zai tafi ne akan muhimmancin waɗannan mutane guda biyu, Sayyidina Ali radiyallahu anha da kuma Nana Aisha radiyallahu anha, kamar yadda yake a cikin tarihi na musulunci kuma yadda ya zo a wajen tabbatattun hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu yi bayanin falalar waɗannan mutane da darajar da Allah ta'ala ya ba su, sa'annan kuma mu zo mu ci gaba ɗorawa akan wannan shubuha da waɗannan 'yan Shi'a suke kawo cewa akwai saɓani a tsakanin waɗannan mutane guda biyu. Da fatan uwa za su yi haƙuri, suna kallo tun ɗazu muna ƙoƙarin mu yi shi live, amma Allah ta'ala bai kaddarta ba saboda yanayin network ɗinmu na Najeriya. Yan uwa da suke Turai suna kallon wannan a matsayin wani abu da ya kamata a ce an magance cikin sauƙi. Mu ma muna son mu gyara wannan matsala ta network saboda idan a dinga kallon mu live a cikin wannan program na wannan Sautu Sunna Europe insha Allah ta'ala. Amma insha Allah wannan zai zama a madadin da mu bar darasin yau ba a yi komai ba, da haka za mu ba da shi akan tsarin audio sai yan uwa saurara bi idnillahi ta'ala. In Allah da kuma nan gaba darasin mu na gaba za mu ƙoƙari a iya iyawar mu ga mun gyara wannan matsala din bi idnillahi ta'ala. Da farko dai saɓani mun faɗa a wancan darasi namu cewa wajibi ne idan mutum yana zaune ɗan uwansa zai iya samun saɓani, sai da yanda Shi'a suke faɗin wannan saɓani, kai kana kallon maganar su za ga suna nuna maka babu zaman lafiya, babu jituwa tsakanin Sayyidina Ali radiyallahu anhu da na Aisha radiyallahu anha, an yi fitintinu, an yi waye, an yi waye, wanda subhanallah alkhairi yana nan da yawa a baya wanda ba sa faɗansa. Mutuntawa da girmama juna da tsakanin Nana Aisha da Sayyidina Ali radiyallahu anhu suna nan da yawa, amma Shi'a saboda munafurcin su da kuma rashin fahimtar su da addini yasa suke ɓoye wa'annan abubuwa na alkhairi, babu abin da suke fitowa da shi sai abubuwan da suke na saɓani, domin kawai a yi ma wa'annan mutanen kallo wani iri daban. Ba kariya Sayyidina Ali suke ba, domin duk abin da suke suka na Aisha radiyallahu anha da shi, to Sayyidina Ali zaka same shi ma da irin abin da suke suka ta da shi. Dan haka ba wai kare mutuncin su ake yi ba, suna ƙoƙarin ne a ci mutuncin su gaba ɗaya, ba suna kare ɓangare ɗaya su bar ɓangare ɗaya ba ne. Dan haka za mu yi bayani akan falala da daraja na Aisha radiyallahu anha in yi so insha Allah ta'ala. Daga baya za mu yi kuma bayanin falalar Sayyidina Ali, ba dan ba ma son mu yi magana kansu ba, sai dai muna kallon cewa su la'alla sun wadatu da sanin wane ne Sayyidina Ali, ba sa buƙatar a gaya musu shi. Nana Aisha ce radiyallahu anha ba san darajar ta ba, to dukkanin su kuma za mu faɗe su bi idnillahi ta'ala. Sannan kuma za mu ɗauko wannan abubuwan da ake kallon na saɓani a tsakanin su, tun daga abin da ya shafi ƙazafin da aka yi mata a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake da ransa. An samu wannan ƙazafi ya bayyana, to akwai ruwayoyi wanda suka nuna cewa bata ambaci sunansa ba yayin da take ba da labari, ko kuma abubuwan da shawarar da shi ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan cewa a sake ta. To dukkan wannan malamai sun yi maganganu a kansa. Sannan kuma da abin da shafi a ma'arakatul Jamal. Wa'annan su ne ahammu abubuwa da suka faru tsakanin Nana Aisha radiyallahu anha da kuma Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda kuma dukan su za mu yi bayanin uzurin kowane ɓangare a cikin su, sannan kuma mu faɗi fada'il da suke tsakanin su da kuma girmamawa da darajtawa tsakanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gidan Sayyidina Ali radiyallahu anhu, domin ƴan uwa da suke sauraron mu su gane babu wannan saɓani bi iznillahi ta'ala. Da haka muna kan episode ɗinmu na biyu a wannan zama bi iznillahi ta'ala.
Ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi daraja da girma da Allah subhanahu wa ta'ala ba mu Aisha radiyallahu anha, kamar yadda muka sani sunanta Aisha binta Abi Bakar Siddiq, as-Siddiqa binta Siddiq, ana kuma ce mata Ummu Abdullah saboda laƙabi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai aka mata na alkunyarta da suna Ummu Abdullah, kamar yadda zuwa hadisi ingantacce take cewa ya Rasulullah, dukkanin matanka suna da alkunya da ake musu, ni kuma ban da wata alkunya saboda ban haihu ba. Sai ce mata fa anti Ummu Abdullah, daga yau na samu ki suna Ummu Abdullah. Da haka ana mata alkunya da Ummu Abdullah. Abdullah ne kuma shi ɗan gidan Zubair bin Awwam, Allah ƙara masa yadda, ɗa ne kuma a wajen Asma binti Abi Bakar radiyallahu anha. Wannan shine alkunyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya ma Aisha radiyallahu anha. Ana kuma kiranta da alkunya da laqabi na Humaira, duk da cewa Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala ya kawo cewa galiban hadisan da suka zo da lafazin Humaira hadisai ne da'ifai, ba su inganta ba, illa hadisi guda ɗaya kamar Ibn Hajar yake rinjayarwa da cewa hadisi ɗaya ya tabbata wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta a ranar da ake abin nan Larabawan ƙauye, ko mu ce Habashawa, suka zo suna wasa da abubuwan suna al'ada a ranar sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ya Humaira, zo ki kallo. To wannan suka ce shine za a iya cewa inganta a cikin wannan lafuza da ake kawo na Humaira a cikin sunanta. Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu ta'ala ya faɗa bayani akan wannan a cikin rubuce-rubucensa wanda yake nuna cewa laƙabin da ake mata na Humaira wannan bai tabbata ba, sai dai kawai abin da Ibn Hajar din ya faɗa cewa sai dai hadisi ɗaya wanda mun riga da mun gabatar da bayaninsa farko. Kazalika Aisha radiyallahu anha ana rawaitowa cewa tana daga cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ilimi mai yawa mai albarka, wanda za mu yi magana akan ilimin Aisha radiyallahu anha daga baya. Amma dai ta rawaito hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi 2210, kamar yadda Ibn Hazm ya kawo a cikin littafin sa na Asma'us Sahaba min al-Ruwat wa ma li kulli wahid min al-adad. Kazalika kuma haka nan Ibn Jawzi shi ya kawo shi a cikin littafin sa, da kuma Imam Ahmad ya kawo hadisanta da yawa a cikin Musnad ɗinsa da irin wannan adadi da muka faɗa ne da hadisi 2210. Haka nan wasu malamai kuma da suka ware mata masanid kamar littafin Musnad Aisha radiyallahu anha, wannan hadisai suka kawo waɗanda suke na cewa tana ruwayoyi da yawa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A duk cikin mata babu wanda ya kai ta ruwayar hadisi. Haka nan malaman tarihi wasu na rawaitowa cewa Aisha radiyallahu anha ba taɓa haihuwa ba, wanda shine abin da yake tabbas cewa babu Aisha radiyallahu anha ba taɓa haihuwa ba tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan sanin mu cewa bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su aure kowa ba. Allah ta'ala ya hana aure matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da yake cewa wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abadan. Haka nan kar ku auri matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan mutuwarsa. To da haka ba a samu ba cewa wani ya auri mata Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, balle a ce ta haifi ɗa da wani mutum bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu ba. Illa abin da za mu yi ishara da shi abin shine abin da Ibn Arabi ya kawo a cikin Musnad ɗinsa cewa Aisha radiyallahu anha ta taɓa yin bari, wanda wannan barin ne yasa aka sanya mai suna Abdullah. To wannan magana ba ta da inganci a wajen malaman tarihi, tana da rauni, ba su karɓe ta ba, ba su kuma karfafi wannan magana ba. Don haka dai Aisha radiyallahu anha ba taɓa haihuwa ba a cikin rayuwarta baki ɗaya ba. Aisha tana da daraja da falala kamar yadda ya zo daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar da Ibn Shihab ya kawo daga Abu Salama, Allah ƙara masa yadda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ma Aisha radiyallahu anha cewa ya Aish, hadha Jibril yaqra alayki salam, ko kuma yaqra'uki salam. Ya ki Aish, ya ce mata Aish, ya mata suna, ya yi taksirin sunanta, ya ce mata ga Jibril ya zo alaihi salatu wasalam yana miki sallama, wanda wannan gaisuwa da ya mata ya ce mata ce kuma a gaya masa cewa wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da kuma Imam Muslim ma ya rawaito shi a cikin littafinsa. Haka nan al-Imam Nasa'i ya kawo wannan a cikin sunan ɗinsa. Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani da ya kawo hadisin a cikin shi ma inganta hadisin. Kazalika Imam Tirmizi ya kawo wannan hadisi, dukkanin sun rawaite shi da lafazi mabambanta a cikin littattafansu. Hakanan yana daga cikin abin da za mu fahimta daga cikin daraja da falala Da Allah subhanahu wa ta'ala ma Aisha radiyallahu anha, kamar yadda zo a hadisin Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda, yake cewa hadisin da Imam al-Bukhari ya rubuce shi a cikin littafinsa, hakan Ibn Hajar da ya zo kuma ya inganta wannan bayani sosai ta yadda ya ƙara buɗe da bayani akan wannan hadisi da Aisha radiyallahu anha aka samu daga gare ta ta hanyar ruwayar da Abu Musa al-Ash'ari ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamula min ar-rijal kathir wa lam yakmul min an-nisa illa Maryam bint Imran wa Asiyah imra'at Fir'aun wa fadl Aisha 'ala an-nisa ka fadl as-sarid ala sa'ir at-ta'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da yawa daga cikin maza sun samu kamala ta girma da addini da kuma imani, wannan an same shi da yawa a cikin maza, amma kuma matan da suka samu wannan ba su da yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda suka samu wannan a cikin mata sai dai Maryam matar Fir'auna da kuma Asiya matar abin nan, matar Imran, afwan nake so in ci dazu, Maryam matar Imran mahaifiyar Annabi Isa alaihi salatu wasallam da kuma Asiya matar Fir'auna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake cewa fifikon Aisha radiyallahu anha akan sauran mata tamkar kai ka ce Farid ne akan sauran abinci. Shi Farid abinci ne da ake dora shi, kamar muna iya cewa dai wani abu ne kamar dabino haka, ko kuma kamar inabi da ake dora shi akan abinci, ko muna iya kiransa kamar nama. Falalar da nama yake da shi akan abinci, to shine falalar da Aisha radiyallahu anha take da shi akan sauran matan duniya baki ɗaya. Da haka Allah ta'ala ya zaɓe ta, ya kuma yabe ta, ya ƙarfafe ta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda wannan hadisi ingantacce ne, Imam Bukhari ne rawaito shi. Hakanan wani hadisi na Abdullahi bin Abdurrahman yake cewa na ji Anas dan Malik, Allah ya kara masa da yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa falalana na Aisha radiyallahu anha akan sauran mata baki ɗaya shine kamar falalar da sarid yake da shi akan abinci, wanda wannan falala muna ganin fifiko ce yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana na Aisha radiyallahu anha da take da shi akan sauran mata baki ɗayan su. Kazalika darajarta da falalarta ya zo a hadisai daban-daban, wanda muna gani irin yadda Imam Hisham ya rawaito hadisi daga babansa zuwa ga Aisha radiyallahu anha, take nuna mana yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da hukuncin taimama akan abin da ya faru da ita yayin da ta ari sarƙa na wuyan Asma binta Abubakar radiyallahu anha, wanda ƙarshe aka ji wannan sarƙa ɗin ta ɓata, sai da aka zauna ana zaman jira har lokacin sallah yayi, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da sahabbai yaya ake yin taimama a yayin da aka samu lalurar da babu ruwa, wanda za a samu wannan ta zama dalili da za a iya bauta ma Allah subhanahu wataala da ita ko da ba a yi arwala ba. Hakanan za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga kirdadan ina ne zai kwana, yaushe ne ranar kwanansa a yayin da yake jinya, sai yake tambayar sahabbai a matansa cewa yaushe ina nake yau, gobe ina ina. Malami suka ce abin da yake nufi da wannan, yana so ne Allah ta'ala da shi ya koma ɗakin Aisha radiyallahu anha, wanda wannan yasa da suka fuskanci cewa buƙatuwarsa zuwa ga a koma ɗakin na Aisha radiyallahu anha da yawan tambayar da yake yi, yasa wannan ya ba su dama, matansa suka haɗa kai suka ce to suna ba shi dama ya ci gaba da jinya a ɗakin Aisha radiyallahu anha, saboda nuna soyayya da kuma darajarta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nuna masu. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu, yayi wafati a ɗakin Aisha radiyallahu anha, yana kwance akan hannunta, ta rungume shi da kirjinta. Wannan yasa Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa a daidai wannan lokaci din. Kazalika yana daga cikin darajar da ya kamata mu sani akan Aisha radiyallahu anha, yayin da Hisham da ya rawaito mana hadisi daga babansa zuwa ga Aisha, Allah ya kara mata da take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya zo ya ga mana cewa inni la a'lam idza kunta anni radiya wa idza kunta alayya ghadabi. Ni na san cewa idan kina tare da ni kina cikin yadda da ni, na sani, in kuma kina fushi da ni ma na sani. Shine yake mata inni la a'lam idza kunta anni radiyatan wa idza kunta anni ghadabi. In kina farin ciki da ni ko kina abin nan murna da ni a koda yaushe, kina cikin yadda da ni, na sani, in kuma kina fushi da ni, Na sani. Sai Aisha radiyallahu anha take cewa wa min aina ta'rifu zalika ya Rasulullah? Ta ya zaka gane wannan ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bata amsa yake cewa amma idza kunti anni radiyatun fa innaki taquli la wa rabbi Muhammad, wa idza kunti ghadabi qulti la wa rabbi Ibrahim. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya mata amsa mai sauƙi, yake ce mata na sani duk lokacin da ke cikin yarda da ni kina mai cewa wallahi na rantsi da ubangijin Annabi Muhammad. Idan kuma muna samun saɓani tsakanina da ke sai ji kina cewa na rantsi da ubangijin Annabi Ibrahim. Sai Aisha radiyallahu anha take cewa ajal wallahi ya Rasulullah ma adharu illa ismak, ma ahjaru illa ismak. Tace wallahi haka ne kuma ya Rasulullah, kai ka san cewa da kawai sunanka ne bana so in faɗa a wannan lokaci din. Da haka kenan yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake saka mata fuska ake wasa da dariya, kamar da Imam Muslim ya kawo wannan hadisi, Imam Nawawi ya yi dogon sharhin bayani shi ma akan wannan hadisi yayin da ya koro bayanin wannan hadisi da ya fitar da shi a cikin sharhin da ya ma Imam Muslim, Allah ƙara musu yadda baki ɗaya. Hakanan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune wata rana sai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka zo suka sami Nana Fatima radiyallahu anha suka ce mata ba za ki nema mana babanki adalci tsakaninmu da yar Abubakar Siddiq ba, yar gidan Abu dan a gidan Abu Quhafa? Sai ta karɓi wannan koken nasu, ta ji ta samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullah, matanka sun ce in zo in roke ka cewa ma'ana soyayyar da kake nuna wa Aisha radiyallahu anha kamar tana yawa akan abin da su suke gani, da haka suna ganin ayi adalci tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalli asra na Fatima radiyallahu anha yake ce mata ya Fatima, amma tuhibbini ma uhib, ba za ki so abin da nake so ba? Ta ce ya Rasulullah ina so. Sai ce fa ahibbi hadhihi, sai ce to ki so wannan. Dan haka ya ta koma suka ce ya aka yi, suka tace masa a'a, ai tunda yana son ta nima ina son ta. Wannan yasa matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ci gaba tafiya a haka, saboda suna ganin son da Allah subhanahu wataala sanya mana na Aisha radiyallahu anha a cikin zuciyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su iya da ita ba. Wannan yasa suka mika wuya suka yadda da zaɓin da Allah subhanahu wataala ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaba ma kansa. Dan haka ɗan uwa, Aisha radiyallahu anha tana daraja a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda darajarta ta sanya ya kai ga matsayin da yake bata a koda yaushe yana tambaya cewa ina nake gobe, ina nake gobe, har Allah subhanahu wataala ya karɓi rayuwarsa a ɗakinta. Hakanan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun san son da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake mana Aisha radiyallahu anha. Wannan yasa suke ta ƙoƙarin su ga cewa kamar da Imam Muslim ya faɗa a cikin sahih ɗinsa, yaushe ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗakin Aisha radiyallahu anha, saboda kowa yayi ƙoƙarin ya kai kyautarsa a ɗakinta domin nuna farin cikin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi, domin ya ɗakin yana da farin ciki sosai. To don haka kowane sahabi yana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfana da kyautarsa a yayin da yake cikin tsananin wannan farin ciki din. Wannan yasa Imam Nawawi rahimahullahu ta'ala ya ishara da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna soyayya mai matuƙar muhimmanci ga Aisha radiyallahu anha. Hakanan Abdullahi bin Abbad ibn Abdullah bin Zubair, Allah ƙara masa yadda da rahama, yake cewa Aisha radiyallahu anha ta bashi labari yayin da wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, tana rungume da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kirjinta, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata Allahumma ghfirli warhamni wa alhiqni bir rafiq bir rafiq. Allah ka gafarta mun, kai mun rahama, ka kuma hada ni da salihan mutane, mutanen kirki. Wanda Aisha radiyallahu anha manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kirjinta take ke wannan addu'a din. Da haka ya zai rabu da mutanen kirki ya kuma sake haɗuwa da mutanen kirki, ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wannan addu'a din. Da Urwa ya zo kan wannan hadisin, Allah ƙara masa yadda, sai yake cewa Aisha radiyallahu anha ta zo karanta musu wannan hadisi, sai take cewa na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da zai bar duniya, sai na ji shi yana cewa a cikin rashin lafiyarsa wadda ya wafati a cikinta, yana cewa ma'al ladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Sai ta ce fa zanantuhu khayyara hina idhin. Aisha radiyallahu anha take cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayin da wafatin sai zo yana cewa ina roƙon Allah haɗa ni tare da annabawa da kuma siddiƙai da shahidai da mutanen kirki, wa hasuna ulaika rafiqan. Sai ta tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi cewa Ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Ibn Shihab, Allah ƙara masa yadda, ya karɓo hadisi daga Sa'id ibn Musayyib, daga Urwa bin Zubair, Allah ƙara masa yadda, dukkanin mazajen hadisin kuma ingantattu ne, suke cewa Aisha radiyallahu anha ta faɗa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake wajenta, yana kan wannan gargara ta barin duniya, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: innahu lam yaqbad nabiyyan qat hatta yara maq'adahu fil janna thumma yukhayyiruhu. Babu wani annabi da Allah ta'ala zai karɓi rayuwarsa face Allah ya nuna mai makwancinsa a gidan aljanna, sa'an nan sai a bashi zaɓi cewa ya yadda ya koma zuwa ga Allah ko kuma ya ci gaba rayuwa a bayan duniya. Ta ce daidai wannan lokaci sai na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga idanunsa zuwa sama yana: Allahumma rafiq al-a'la, Allahumma rafiq al-a'la, Allahumma rafiq al-a'la. Ma'ana na zaɓi koma zuwa ga babban matsayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan su uku a daidai wannan lokaci, kuma Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa ya koma zuwa ga mahalicinsa. Wannan yasa ‘yan uwa muka kalli Imam Muslim da ya kawo wani hadisi yake nuna mana muhimmancin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba na Aisha radiyallahu anha, wanda ya kasance yana jinya a ɗakinta, wanda kuma wannan ne dalilin da yasa Allah subhanahu wataala yasa ya samu sauƙi na saboda zirga-zirga da ake da shi a ɗakuna daban-daban, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya karɓi rayuwarsa a ɗakin Aisha radiyallahu anha. Aisha ta kasance mace ce mai ibada kuma mai tsoron Allah, mai yawan kyauta, mai yawan sallah da sadaka da qiyamul layl da kuma yawan azumi da nafilfili, waɗanda darajarta da falalarta abubuwa ne sanannu da ƴan uwa musulmi a koda yaushe. In banda wannan abubuwa da ake gani na Shi'a da suke bayyana, za mu zo mu ɗauki ibadodinta mu yi su daki-daki su ma insha Allah ta'ala, domin ƴan uwa su fahimci wace ce Aisha radiyallahu anha, sannan kuma menene darajar da Allah ya bata, sannan mu san irin darajar Sayyidina Ali radiyallahu anhu shi ma, wanda wannan zai nuna mana cewa mutane masu wannan daraja din a koma ana labarin cewa wai akwai saɓani tsakanin su, ba sa magana har suka mutu, ba sa ga maciji, kowa zai gane cewa wannan ƙarya ne, ba gaskiya ba ne a cikin tarihi ba. Ya zo a hadisin Musa ibn Talha, Allah ƙara masa da yake cewa: ma ra'aitu ahadan afsah min Aisha, ban taɓa ganin wanda ya kai Aisha radiyallahu anha fasaha ba a cikin bayani ba. Haka na Abu Musa, Allah ƙara masa da yake cewa: ma ashkala alaina ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadithun qat fasa'alna Aisha illa wajadna indaha minhu ilma. Yace ba mu taɓa samun wani hadisi wanda ba mu gane ma'anarsa ba a wajen sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mafaci idan muka zo wajen Aisha radiyallahu anha za mu samu wani ilimi sabo a wajen ta, kamar da Imam Tirmidhi ya fitar da wani hadisi a cikin littafinsa. Haka nan Abdullah bin Amr bin Al-As, kamar da Imam Bukhari ya fita a littafinsa, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da ya dawo daga jagorancin da manzo Allah dora shi akan zatu salasil, yaƙi da aka je aka yi, sai zo yake cewa: ya Rasulullah, ayyun nas ahabbu ilaik, wa cikin mutane wa kafi so? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa: Aisha, na fi son Aisha akan dukkan kowa. Sai ce: to a cikin maza wa kafi so? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: abuha, babanta Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Haka nan Anas ibn Malik radiyallahu anhu shi ma ya rawaito irin wannan hadisi da aka tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya kafi so ya Rasulullah? Sai ce Aisha. Aka ce min rijal fa? Sai ce abuha. To wannan ya nuna mana cewa Aisha radiyallahu anha tana da falala da girma a da kima a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan yasa in aka tambaye shi akan wa kafi so, sai ya ce Aisha radiyallahu anha, ba tare da ya ɓoye masa habbansa soyayyarsa akan Aisha radiyallahu anha ba. Da haka ƴan uwana musulmi, za mu dakata a daidai wannan gaba insha Allah ta'ala. Darasin mu na gaba kuma za mu ci gaba da bayani dai akan falala da daraja tana na Aisha radiyallahu anha, domin ƴan uwa musulmi su sani kuma su ƙara ganin girmanta, dan ya zama cewa ya ɗauke mana wancan tunani da ake cewa wai akwai saɓani tsakanin da Sayyidina Ali. Za mu ga waɗannan mutane masu wannan daraja da albarka ba zai yi ba a ce ba sa magana a tsakaninsu ba. Insha Allah ta'ala za mu ga wannan a cikin darussanmu na gaba. A madadin jagorori na platform na wannan platform mai albarka na Sautin Sunna Europe, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.